Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Dan uwa, khutbar mu ta yau tana faɗakarwa da tsawatarwa akan biki na ƙarshen shekara ta miladiya, ƙarshen shekara ta Kiristawa. Kenan za mu iya cewa wannan shekara ta 2025, wanda galiban Kirista suna yin biki na ƙarshen shekara, wanda a gurinsu wannan bikin addini ne, ibada ce a gurinsu. Kuma a cikin wannan bikin da akwai ƙudurruka mummuna wanda suna saba ma addinin Musulunci, bal suna kaiwa zuwa ga kafirci. To haramun ne akan musulmi ya yi musharaka a cikin wannan bikin, kawai yadda muke gani wasu samari wai don wayewa, don mu'amala, in an gayyace su ya ga sun tafi coci da sauransu don su taya murna. Wannan kuskure ne babba, Allah kiyaye. Haka kuma wasu za mu ga suna yin musu barka, murna da sallah, barka da sallah, su dinga yi musu murna da sallah. To ɗan uwa, bari ka saurara ka ji ƙudurrukan da ke da kwai a cikin wannan bikin. Tare da saɓaninnukan da Kirista suka samu, amma mafi yawan ƙudurinsu shine a wannan daren an haifi Annabi Isa, a gurinsu Allah ya haife shi. A gurinsu wannan Annabi Isa an haifi Allah na biyu kenan. Kaga wannan ƙudurin suke. Wasu kuma suka ce satin aihuwar shi ce. Wasu suna da wasu ƙudurruka da dama, almuhim dai suna da saɓani. Babban abin da ya isa ka gane cewa murna ne suke da aihuwar Allah, wanda kalmar da an ka faɗi sama da ƙasa suna neman su rarrabe. To kai kuma ka zo ka dinga taya shi murna, ka zo ka dinga ce mishi barka da sallah, barka da sabon shekara. Kai kuma ka je wata ran ma haka tarbe shi, haka je gurin shi, har ma ka je ka ci abincin Kirsimeti. Ko da yake mutane suna shiga cikin shubha, Allah maɗaukin sarki ya shar'anta maka ka ci abincin Ahlul kitabi, amma malamai suke cewa dole he kana da yaƙinin cewa fa wannan ba sun yanka shi ba ne ba da shirka. In sun yanka da shirka, yanda in musulmi ya yanka da shirka ba halatta baka ci, ko Kirista ya yanka da shirka ba halatta baka ci. To wannan suna yanka ne da sunan Yesu Almasihu, suna yanka da sunan wani Allah. Sannan kuma allo suna yankan da dalilin wannan murna ta wannan kudurin. Kai dan maye ne, dan ka samu nama kawai ka je ka ci. Kuma allo in abu haramun ne bai halatta baka ci. In sun yanka kare ko alade bai halatta baka ci. Yani duk abin da kake ake wajibta ma ka lura da shi, in musulmi ne su ma min babu aula an wajibta ma ka lura da haka. Sannan kudurinsu na fara kenan. Kuduri na biyu, suna kudurta cewa da akwai wani dattijo yake zauwa mai albarka. Suna kudurin ko Yesu Almasihu ne ko kuma wani ne daga cikin mutanensu ne, waliyansu, suna kudurin yana zawa a wannan daren. Shi yasa suke yada irin riguna na wanda suke siffanta a wannan siffar yake da shiga da sauransu, a yi ta yada musulmi, har ma kaga mutane suna ta sa hotunan a murna da barka da sallah. Sannan kuma da suna ƙudurin cewa duk ɗan da aka aiwa a wannan daren mai albarka ne, da haka ya kamata a yi mishi sadaka, a yi mishi kyauta don a samu wannan albarka. Kaga musulmi yana ba da sadaka wai ɗan da aka fara aiwa a daren a sabuwar shekara. Kaga wannan kana yi musu musharaka ne. Za mu ga dalilai da dama wanda suka tsawatar akan haka. Sannan kuma hallo mutum ya dinga sayan kendir da makamanta haka, yana yi nuna biki da murna, ko kuma mutum ya sayi fetar ya dinga yatsawa, yana jefawa gurare ana ta me yake da suna daren 12 in ta yi na ƙarshen wannan watan na Disambar, mutum ya dinga yaɗa me yake da suna, yana jefa fetar a ina ne da sauransu, tare da cewa fetar ɓanna ce, matsala ce. Wasu ma maƙiyan Allah za su iya amfani da wannan, maƙiyan al'umma, maƙiyan ɗan hijira su iya amfani da wannan lokacin su je wa mutane bam da makamai da sauransu. Baicin ɓanna ce, sannan kuma hallo ga kuma ka share ka a farin ciki na wannan bikin. To da haka musulmi ka san da cewa kuskure na wannan ba ƙarama ba, Allah kiyaye.
Fetar tana da babban matsaloli bayan wannan ƙudurin, matsalar ta ƙudurin nan. Tsofaffi da tijawa za ka tsorata su. Wani tsohon in ya ji wani ƙarin, wallahi ina ji ya sakewa ya mutuwa. Ga yara suna barci ana takura musu da sauran bayan Allah. Ga matsalolin da ke da kwai, Allah kiyaye. Sannan kuma hallo suna ƙudurin cewa a wannan daren, a ƙudurinsu su Kirista, a wannan daren babu zunubi, babu laihi, duk abin da kai. Shi yasa suke raya wannan daren da kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma zinace-zinace da makamanta haka na ayyuka na asha. Za a ga mafi yawa a ƙasashenmu na musulmi, musulmi ne suke raya wannan daren. Kaga da akwai matsala. Shi yasa bayani akan wannan abun wajibi ne, tilas. Sannan kuma hallo in daren ya zo, ana gobe daren, za a ga kowa yana cika istacin shi, barka da sabuwar shekara, murna da sallah, kaza da kaza. Kowa yana murna, yana yin barka, yana yin farin ciki. Ko da kai bakka nihin kudurinsu, amma yin murnar da haka su dan suna yin haka an saba ta ba sallah. Da akwai sallolin da aka hana ka da yi a wani lokaci dalilin mushrikai suna ibada a wannan lokacin, lokacin da rana take hudowa, da lokacin da bayan sallar la'asar ya zuwa haɗa rana, da lokacin da rana ta tsaya a tsakiyar sama. Ba don kuma ba aka hana ka ibada sallah, don mushrikai suna yi. To kai kuma wannan ba ibada bace ba, ba sallah bace ba kake ba, abu ne na addinin su. Suka yi dubara, suka yaɗa kuɗi, suka kashe kuɗaɗe don su jawo hankalin musulmi, su ɓatar da musulmi, kamar da Allah ɗauki sarki bayyana alƙur'ani, manufarsu su ne ku kafirce kamar yadda suka kafirce. Kuma hannu Allah maɗaukin sarki ya ce ku san da cewa Yahudawa da Nasarawa ba za su taɓa yarda da ku ba sai kun bi tafarkinsu. Shi yasa za ka ji ana cewa mutum an bayya irin wannan abin muka ji ana cewa mishi ba ƙauye. Wallahi gwanda ƙauyenci da abin da zai kai zuwa kafirci. Sannan kuma hannu Allah maɗaukin sarki ya yi hani kada a bi soye-soyen zuciyar mutanen da suke fatattu ne, wanda suka ce Allah ɗaya ne daga cikin alloli guda uku. Allah Allah ne, sannan kuma hallo Annabi Isa Allah ne, kuma suka ce Nana Maryama Allah ce, wasu kuma suka ce la, Ruhul Qudus Allah ne. Suka ce Allah uku ne, kuma kudurinsu Allah ya aihu, tare da kai kana karanta suratul Ikhlas, Allah yake cewa lam yalid wa lam yulad, Allah bai aifa ba kuma ba a haife shi. To wannan kudurin ma kake taya su wannan, Allah ke yi. Sannan kuma hannu yana daga cikin sifofi na bayi mummune na gari, yadda Allah ya siffanta su. Allah ya ce in suka huce daga gurin lahu daga gurin zur, suna hucewa masu karamci, ba sa ɗaukan zunubi. Malaman tafsiri sun bayyana cewa zur shine idi na mushrikai, wasu kuma suka ce la, idi na nasara ne ma ake nufi. To kaga wannan idi na Kirsimeti da take zauwa, da wadda ta wuce da wadda kuma take zauwa, ina ji za ta kama ko ranar Talata ko ranar Laraba. To don haka ɗan uwa musulmi, kowa ya shiga cikin taitayin shi. Wallahi wannan abun babban hatsari gare shi. Dama manzo Allah sallallahu ya yi bayani akan cewa mutum zai iya wa za a yi lokacin da mutum zai wayi gari yana musulmi, kayan ya zama maraice ya zama kafir. Za a wayi gari da sahe da maraice na musulmi, kayan ya kai sahiya ya zama kafir. Ba komai ba ne ba, ayyuka na ridda wanda ake renawa. Allah ke. Sannan kuma Allah mu san da cewa malaman musulunci gabaki ɗayansu sun yi ijma'i akan cewa bai halitta ba ka yi musharaka, ka yi mu'amala da idin kafirai a cikin idinsu. Hal ka taɓa ganin sun yi musharaka a idinka? Bal ma ɓoyewa suke, ba sa so su gamu da kai dan ka aje ka saba kana musu mu'amala ta kirki su yi maka ta yaka murna. Ɓoyewa suke, bakka ganin su a sallar da he in matsayi gare su, wani matsayi gare su, wani aiki gare su wanda dole ya sun mutu. To kai kuma musulmi, don jahilci, don wauta, ka je ka sai da addinin ka saboda wani ɗan murna na wani ɗan lokaci. Allah ke. Malaman musulunci kawai da al'allama Ibn Qayyim ya nakalto, sahabbai gabaki ɗaya da manyan malamai magabata sun yi ijma'i akan haramun ne mutum yayi musharaka, yayi gwamaya, yayi idi na mushrikai tare da su. Haka kuma haramun ne musu barka da sallah, haramun ne qat'an da ijma'i na malamai. Sannan kuma ya kai dan uwa, ka san da cewa Tilas ne ka nisanci wannan ididdukan na kafirci da shirka, kuma lo tilas ne kada ka saki ka sharaka koda da tahni'a. Kana rena murna, barka da sallah, barka da sallah a musulunci wa ibada ce. In ka zo ka cewa mutum barka da sallah, idin mubarak, ibada ce, kana da lada. Shi ma in ya amsa maka ibada ce, kana da lada. Su ma a gurinsu haka ne kudurinsu, suke kashe makudan kuɗaɗe don su yaɗa cikin musulmi. Allah ke. Umar bin Khattab yake cewa ijtanibu a'da Allah fi idihim, ku nisanci gwamaiwa cikin idin maƙiya Allah. Ku kiyaye kada ku je ku sharaka, kada ku je ku aikata idi tare da maƙiyan Allah, ba ku ba su. Wannan shine haƙiƙanin aqida ta alwala wal bara. Mu'amala kyakkyawa babu matsala, amma ha idi ibada kace kamar yadda sallah da sauran ababe, ni ma na ibada ta ce, ba ni ba kai, da kun dina kuma yadi ita ce kake karanta a cikin suratul kafirun. Amma mutum ya dinga sakarci yana barin wannan abin, wallahi babban sakarci shine ka yi sakarci akan abin da ya shafi addininka, ba wai ka yi sakarci ba akan abin da ya shafi dukiya ko al'amarin duniya. Allah kiyaye. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa wallahi kowa ya kiyaye, wallahi kowa ya shiga taitayin shi, kada mutum ya je ya faɗa ya zama bayahude shi bai sani ba. Kuma babban abin da yake kawo haka wallahi jahilci. Kowa ya kiyaye kada mutum ya zama ta kirista, a tada shi ranar tashin alkiyama yana cewa shi musulmi ne, sunan shi Khalid, sunan shi Muslim, sunan shi Muhammad, sunan shi Ahmad, sunan shi Yusuf, sunan shi waye, sunayen musulmi, amma a tada shi yana cewa ni musulmi ne, amma a tada shi cikin zumra ta mushrikai, zumra ta Yahudawa, zumra ta Kiristawa. Allah kiyaye. Shi yasa malamai suke cewa maganin wa'annan ababen wallahi shine karanta addinin musulunci. Allah ya taimaka, Allah ya sa alkhairi abin da muka faɗi daidai, Allah ya sa a cikin mizanin hasana kuma abin da muka yi na kuskure Allah gafarta mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma dammir a'da'aka a'da'a din, Allahumma dammir a'da'aka a'da'a din, Allahumma qdi hawaijana wa hawaij kulli man talaba minna ad-du'a, Allahumma qdi hawaijana wa hawaij kulli man talaba minna ad-du'a. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ومشايخنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ومشايخنا. اللهم اغفر لنا ولعلمائنا ولمشايخنا ولوالدينا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج كل من طلب منا الدعاء. اللهم إنا عبيدك، اقض عنا حوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم احفظ النيجر وحكامها. اللهم احفظ المسلمين في هذه الأرض المباركة. اللهم احفظ دول المسلمين. اللهم احفظ دول المسلمين. اللهم احفظ المسلمين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو عمل. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أقيموا الصلاة.
أشهد أن محمدا.